Shekaru da dama da suka wuce, akwai wani sarki mai suna Sarki Midas. Mutum ne mai arziki, yana da kyakkyawar fada da kuma manyan ɗakuna. A cikin wannan fada tasa, kujeru da tebura da gadaje da kuma fentin wannan fada tasa na musamman ne a wannan lokacin. A cikin wajen shaƙatawa masarautar tasa, akwai haɗaɗɗun fure kala daban-daban kuma kyawawa. Midas yana ƙaunar duk wani abu da yake da shi. Matarsa tana da matuƙar zunzurutun kyau, kuma mata ce mai nuna salamammiyar soyayya. Sarki Midas da matarsa suna da wata haɗaɗɗiya kuma kyakkyawar 'ya mai haske da haiba da kamala, sannan kuma ta iya nuna soyayya. Sarki Midas ya yi tunanin cewa ya samu duk wani abu da ya yi muradi a rayuwarsa. Sai dai wata rana, Dionysus, ɗaya daga cikin ababen bautar Greek, sai ya ziyarce shi, sannan ya ce da shi,
Sarki Midas, na zo ne domin in gode maka a bisa taimakawa da kake wa malamina Silenus. Ina so in baka duk wani abu da kai fata. Wani abu ne wanda ka fi matuƙar zunzurutun ƙaunarsa a rayuwarka? Maza faɗa min.
Sai sarkin ya duba gefensa, ya ga yana da kyakkyawar fadarsa, matarsa da 'yarsa su ne na musamman ɗin da ya fi ji da su a gaba ɗaya duniyarsa. Sai ya dinga tunani tare da tambayar kansa,
Me kuma nake so bayan wannan?
Kwatsam sai ya tuna da wani abu, baya da isasshen zinari. Sannan sai ya ce,
Dionysus, ya malamin bauta, ina da komai wadatacce, ina nufin komai, amma akwai wani abu ɗaya da nake so. Ina fatan duk abin da na taɓa zai sauya ya koma zinari.
Sai Dionysus ya ce,
Shi kenan abin da kake da buƙata?
Eh, ƙwarai shi kenan nake buƙata.
Shi kenan, yanzu ka samu abin da kai fata to. Daga yanzu duk abin da ka taɓa to zai sauya ne zuwa zinari.
Bayan da haka ta kasance, sai malamin bautan nan ya tafi. Sarki Midas ya yi matuƙar farin ciki, sai ya je dinga taɓa kujerun da suke cikin ɗakuna, duk sai suka sauya izuwa daskararren zinare. Midas sai ya dinga jin wani karsashin isa da ƙasaita, sai ya taɓa tebura da kofuna da fenti da kuma gumakan wannan fada tasa, gaba ɗaya duk sai suka sauya izuwa zinare. Sai ya ƙara cika da mamaki, sai ya shiga izuwa masarautarsa, ya dinga taɓa duk abin da ya so. Nan ba da jimawa ba, kusan duk wani abu da ke gidansa ya sauya zuwa zinare. Bayan haka, a lokacin cin abincin dare, Sarki Midas sai ya gamo da wata matsala. Bayan mai kawo masa abinci ya ajiye abinci akan tebur, da zarar ya taɓa abincin sai ya sauya zuwa zinare. Ba zai iya cin abincin ba. Shi kansa ya san cewa yana cikin matsala, ya kamata ya kula da duk wani abu da ya kamata ya taɓa. Ba zai ƙara iya taɓa matarsa ba da kuma 'yarsa. Sarki Midas sai ya ji matuƙar rashin jin daɗi. Yana cikin wannan yanayin baƙin ciki, sai 'yarshi ta zo gare shi, sannan ta ce da shi,
Baba, ya na ganka cikin damuwa?
Ba komai shalelena, kin gari kawai na kasa cin abinci ne.
To shi kenan, bara na zo mu ci abincin tare.
Da gaske? To shikenan, zo mu ci mu ga tsakanin ni da ke wa fi wani iya loma.
Ha ha ha, ai na fi ka iya loma.
Ha ha ha, haka nake so gimbiyata.
Aiku sai ya manta da yanayin da yake ciki na duk abin da ya taɓa zai zama zinare. Kawai sai ya runguma wannan ya tasa, nan take ta sauya zuwa gunkiyar zinare. Aiko sai ya fashe da wani matsanancin kuka.
Wayyo Allah shalelena.
To, sai addu'a akan Dionysus ya taimake shi. Sai Dionysus ya sake bayyana masa, sannan ya umarce shi da ya je wanka a cikin kogi. Aiko sai Midas ya je wannan wanka a cikin wani kogi da yake bayan masarautarsa. Yin wankan nasa ke da wuya, kafin ya dawo gida sai ‘yarsa ta dawo yadda take. Tun daga wannan lokaci ya yi da na sani, sannan ya fahimci cewa abin nan da ya fata ba abu ne mai kyau ba. Hakan ne ma ya sa Sarki Midas ya fito da duk wasu ajiyayyu da kuma ɓoyayyun zinare ya dinga rabawa. Ƙarshen labarin kenan, da fatan za ku faɗaku da darasin da ke cikin wannan labari. Domin sanar da mu darasin da ka fuskanta a wannan labari, za ka iya turo mana saƙon karta kwana ta wannan lamba.
080 21.
00 38 52.
Masu ɗora murya a wannan labari su ne
Sunana Sinu.
Tare da
Zara Muhammad Sa'id.
Ku ci gaba da kasancewa da mu a tashar mu ta YouTube mai suna Sinu Hausa Dub Studio.
Masarrafan labari.
Mun gode.